Ɗaya daga cikin amfanin dukiya ga waɗanda Allah ya mallaka musu ita shi ne su taimaka wa waɗanda ba su da shi wajen ciyarwa ko al'amuran yau da kullum na rayuwar bani Adama, musamman al'ummar da mai dukiyar yake cikinta. Wannan dalili ya sanya mahaliccin kowa da komai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya wajabta fitar da zakka, kuma ya ce mai dukiyar da ya fitar da zakka ya ba da ita a inda yake. Al'ummar Unguwar Ma'azu a garin Kaduna, Allah ya azurta su da wani bawan Allah da yake tallafa musu ta fuskoki masu yawa cikin al'amuransu na yau da kullum. Ɗaya daga cikin masu riƙe da sarautar gargajiya a yankin ya yi jinjina da fatar alheri ga wannan bawan Allah.
Sunana Babangida ɗan Malikin Anguwan Ma'azu. Ina ma Allah godiya da Allah ya haɗa mu da yaro mai albarka Usman Shugaba CP, wanda Allah ya azurta mu da shi, yake mana abubuwa a Unguwan Ma'azu kala-kala, wanda muna ma Allah godiya. Wannan masallaci ma shi ya gyara mana shi. Allah shi mishi albarka, Allah ya tabbatar mishi da alheri, Allah ya sa mu mahaifin shi albarka, Allah ka haske a kabarinsa, Allah ya tabbatar mai da abin da yake nema ya yi a rayuwar shi na duniya, Allah ka mai ɗaukaka, Allah ka ƙara mai burinsa, Allah ya biya mai bukatunsa na alheri.
Za ka iya ba mu misalin wasu daga cikin ayyukan da kake ganin shi ya aiwatar da su kuma kuna alfahari da su?
Muna alfahari da yara da yake biya masu scholarship na makaranta, muna alfahari da hanyoyi da ya gina mu ya gyara mana, muna alfahari da solar da ya mana, muna alfahari da titunan da ya mana unguwar Ma'azu, da marayu da yake cewa da mata da mazansu suka mutu yana taimaka musu. Ba abin da bai mana cikin unguwar Ma'azu. Mu yanzu unguwar Ma'azu muna kuka da muna cewa Cancangin da ke Kaduna Allah ya mai rasuwa, to yanzu mun samu Cancangi na biyu. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan bawan Allah, Allah ya ƙara mai albarka, Allah ya tsare mana shi don darajar manzon Allah sallallahu alaihi.
Shin ɗan malikin Unguwar Ma'azu, ko kana da wani kira ga sauran mawadata baya ga CP Usman Musa da su ba da tasu gudunmuwar a harkokin ci gaban unguwanni?
Muna fatan ƙofofi a buɗe suke, duk wanda zai mana, wani yaro ko yana ma'aikaci ko ɗan boko ne ko ma'aikacin gwamnati ne, muna fata shi ma Allah ya bashi ikon yi. Amma dai mu yanzu shi muke alfahari da shi yanzu a unguwarmu. Muna alfahari da shi kuma muna roƙon Allah, Allah ya tsare mana shi dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na san kowane rai bai rasa buri. Shin menene fatar ka ga shi wannan bawan Allah?
Fata na Allah ya kai shi ga duk inda yake so. Iya magana na kenan, duk abin da yake so a duniya Allah ya biya ya bukatun shi na alheri. Dan wannan wani abu ne sirri a ciki. Sai dai mai addu'a Allah ya tabbatar mai da su.
To me kiranka ga al'ummar Unguwar Ma'azu da sauran unguwanni, musamman kan shi wannan bawan Allah?
Eh to, mu kiran mutanen da muke ma unguwar Ma'azu da Kaduna ma gaba ki da ma wanda ma ba Kaduna ma, muna fatan su yi mai addu'a Allah ya tsare mana shi, Allah kuma ya biya mai bukatun sa na alheri.
A ƙarshe, me fatar ga ita kanta ƙasar ma tamu da kuma jihar Kaduna?
To muna fatan Kaduna Allah ya tsare mana ita, Najeriya ma Allah ya tsare mana ita, Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan siyasa da za su yi, Allah ya sa ya zama mana alheri a gare mu.